A Umdatul Ahkam ina za a tashi? To babul qira'ati fi salati. To bismillahir rahmanir rahim. Babul qira'ati fi salati. A wata nusar babu wujubil qira'ati fi salati. Babu wajabcin karatu a sallah, cewa sallah ba ta yiwuwa sai da karatun Qur'ani. Wanda a wannan babin Maqdisi ya faɗi hadisai har guda shida. Alhadisul awwal, hadisi na farko, an Ubada tabni Samiti radiyallahu anhu. An kawo daga Ubada tabni Samit, Allah ya ƙara yadda a gare shi. Ubada tabni Samit yana cikin mutanen Madina. Ubada tabni Samit yana cikin wanda suka haddace Qur'ani tun a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ɗaya ne daga cikin nuqaba'u, wato jagororin mutan Madina lokacin da aka yi yarjejeniya tsakanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da mutanen Madina. To wato kuma yana daga wasu gagga da ake kiransu ƙawaƙil, wanda su tsarinsu kafin zuwan musulunci idan baƙo ya zo sai su ce ƙauƙil haisu shi ita, wato duk inda kake so a gidanmu ka shiga, ko ba gidanmu ba, duk inda ka je duk wanda ya ce zai taɓa ka to mu ya taɓa, zai ga yadda za mu yi da shi. Wato to suna yana daga cikin wannan wanda shi Ubadatu Musami ya halarci akaba ta farko da ta biyu, ya je Badar, ya je duk yaƙoƙin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya je. An ce ya ruwaito hadisai 180, wanda a cikin Buhari da Muslim sun ruwaito guda shida gaba ɗaya. Buhari shi kaɗai ya ruwaito hadisansa guda biyu, Muslim ya ruwaito hadisan Ubada guda biyu. To wato shi an faɗa da yana cikin wanda suka tara Qur'ani tun zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ubada tun Samit ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la salata liman la yaqra'u bi fatihatil kitabi, ba sallah ga duk wanda bai karanta Fatiha ba. Wanda wannan hadisin da Buhari da Muslim da Abu Dawud da Tirmidhi da Nasa'i da Ibn Majah da sun ruwaito shi. Zahirin wannan hadisin kenan ko da mamu ne dole sai ya karanta Fatiha, in bai karanta Fatiha ba bai samu sallah ba. An san wannan matsala ce da yake an sami bambancin fahimta da yawa tsakanin malamai a kai, cewa mamu sai ya karanta Fatiha ko ba sai ya karanta ba. Kamar yadda ita kanta karatun Fatiha akwai kamar Hanafiyawa da suke ganin karatun Fatiha ba farilla ba ne, wajibi ne, wanda a wajen su wajibi shine abin da yake ya tabbata da dalili zinni, farilla ko shine abin da ya tabbata da dalili kad'i. To su Hanafiya suna ganin wajabcin karatun Fatiha a sallah da dalili ne zinni ba kad'i ba, shi yasa suka ce wajiba ce ba farilla ba. Malikawa da Shafi'awa da Hanabilawa suna ganin a'a, ai ya tabbata da abin da za a yi riko da shi, shi yasa farilla ce, illa iyaka aka samu saɓani tana wajaba akan dukkan mai sallah, wato liman ne ko mamu ko mai sallah shi kadai, ko kuwa tana wajaba ne akan mai sallah shi kadai da liman amma banda mamu, saboda wasu hadisan dalilai daban-daban dai wanda malamai tun da sun yi littattafai akan wannan matsala. Akwai misalan Buhari mai Jami'in Sahih yana da littafi Juz'ul Qira'ati Halfal Imami, juz'in da yake bayani akan hadisan da aka ruwaito game da karatu bayan liman. To akwai ta'aruri tsakanin hadisai. Misali akwai hadisin da yake cewa man kana ma al-imami fa qira'atul imami lahu qira'a, wanda yake bayan liman to karatun liman karatu ne gare shi. Zahiri kenan hatta Fatiha ma ba sai ya karanta ba. To akwai kuma kamar wannan hadisin da yake nuna cewa duk wanda zai sallah dole fa sai yayi karanta Fatiha, kuma da hadisin Abu Huraira wanda da ya ruwaito hadisin wani yake ce masa ya Aba Huraira, ni wani wakacin nakan zamo bayan liman sai a ce sai na karanta Fatiha. Sai Abu Huraira ya bige shi ya ce kai ka karanta ta a zuciyarka. Ashe zahiri kenan sai an karanta ta ko da a bayan liman ake, a yanda Shafi'awa su suka tafi akan haka. To akwai dai hadisai daban-daban da suka zo a nan. To alhadisu sani, hadisi na biyu, an Abi Qatadat al-Ansari, An karɓo shi daga Abi Qatadatul Ansari radiyallahu anhu, Allah ƙara yadda gare shi, ƙala ya ce: kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama yaqra'u fi rak'atayn al-ulayayn min salati zuhri bi fatihatil kitabi wa suratayn. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana karantawa a raka'a biyu na farko a sallar azhar, yana karanta Fatiha da surori guda biyu, ya ɗawwilu fil ula wa yuqassiru fil thaniya. Yana tsawaitawa a raka'a ta farko, yana gajartawa a raka'a ta biyu. Ma'ana surar da yake karantawa a raka'a ta biyu bata kai tsawon surar da yake karantawa a raka'a ta farko ba. Yusmi'una al-ayata ahyana, wani lokacin yakan ji da mu aya. Wa kana yaqra'u fil asri bi fatihati kitabi suratayn. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana karantawa a sallar la'asar da Fatiha da surori biyu, ma'ana kowace raka'a daga raka'o'i na farko bayan Fatiha yana karanta sura. Yudawwilu fil ula wa yuqassiru fis thaniya. Yana tsawaitawa a raka'a ta farko, yana gajartawa a raka'a ta biyu. Wa fi rak'atayn al-ukhrayn bi ummil kitabi, amma raka'a biyu na ƙarshe yana karanta Fatiha kaɗai. Wa kana yudawwilu fi rak'atil ula fi salati subhi wa yuqassiru fi thaniya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana tsawaitawa a raka'a ta farko a sallar asuba, yana gajartawa a raka'a ta biyu. Wannan hadisin kenan a wanda duk masu littattafan nan shida sun ruwaito shi. Buhari ya ruwaito shi, a sai Tirmidhi. Tirmidhi shine kawai bai ruwaito shi ba. Buhari ya ruwaito shi, Muslim ya ruwaito shi, Abu Dawud ya ruwaito shi, Nasa'i ya ruwaito shi, Ibn Majah ya ruwaito shi. To a wannan hadisin kenan dai ya nuna cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana karanta Fatiha da sura a raka'o'i biyu na sallar la'asar, haka nan a sallar asuba da raka'o'i biyun yana karanta Fatiha da sura, a sallar azhar ma haka. To alhadisu salis, hadisi na uku, an Jubair ibn Mud'im, an kabar daga Jubair ibn Mud'im radiyallahu anhu, Allah ƙara yadda gare shi, ƙala Jubairu ya ce, samitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya qara'u fil magharibi bid-duri, yana karantawa a sallan magarba, yana karanta suratu wad-duri wa kitabin masduwa. Shi Jubairu ibn Mut'im ana masa alkunya da Abu Muhammad, ba Quraishi ne, ya musulunta kafin yaƙin Haibara. Wasu ka ce ya musulunta kafin yaƙin buɗin Makka, ɗaya ne daga cikin manyan mutane na Makka. An ce an ruwaito hadisai 60 gare shi, da Buhari da Muslim sun ruwaito guda shida gaba ɗaya. Buhari ya ruwaito hadisinsa guda ɗaya wanda Muslim bai ruwaito ba. Muslim ma ya ruwaito hadisi ɗaya nasa wanda Buhari bai ruwaito ba. Shi an yi saɓani akan yaushe ya wafati. Akwai ƙauli da cewa ya wafati hijira ta 54, akwai ƙauli da cewa a yi wafati ne hijira ta 58, akwai ƙauli da cewa ya wafati hijira ta 59. Kuma shi wannan hadisin da aka faɗa, shi Jubairu ibn Mut'imin ya ruwaito shi ne, ya ji shi ne daga manzo sallallahu alaihi wasallam, a sannan shi Jubairu ma bai musulunta ba, domin ya zo neman fansa waɗanda aka kama. To a da ya zo sai ya samu manzo Allah yana sallar magarba ko isha da sahabbai, ya ce ya ji manzo Allah yana karatu, ga muryarsa ta fito tun kafin ya shiga masallaci yake ji manzo Allah ya zo, inna azaba rabbika lawaqi ma lahu min dafi. Yace sai kamar an fasa zuciyata, ya tsorata a wannan. To wannan hadisin kenan dai ya nuna cewa ashe a manzala sallallahu alaihi wasallam a sallan magarba yakan karanta sura da ta kai tsawon wadduri wa kitabin masdur. Ita wadduri wa kitabin masdur ayoyi nawa ne a musafi namu? Ayoyi nawa ne? Suratul duri makiyatun wahaya aya nawa ce? Ta kai sumuni nawa? Ta haura sumuni biyu ko bata haura ba? Shi a cikin suratul Zariyati ne hizfin yake ko? Qala fa ma hadbukum ayyuhal mursalun. Daga nan sumuni ne dan da kaɗan ko sai aka yi suratul duri, ko ya haura sumuni. Atawa sau bi amhum balhum qaumun dagun fatawal anhu Fama anta bi malum wa zakir fa inna zikra tanfa'ul mu'minina ne farsumuni na farko ko wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun, aya 5 zuwa sura. Shi yasa sai an shiga cikin suratul dure rubi'in yake. To subulun ko ya a nisfin ko yana can cikin suratul Najm ko haka ne? Wa kam min malakin ne nisfin ko ba makaranta? Na'am, ina ne nisfin? Wa kam min malakin ne ko kuwa? Eh, shine nisfin. To ita suratul najmi akan me take? Akan me take? To alhamdulillah, sai ne sallah ko.